Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. So, za mu fara insha Allah gadan-gadan abin da ya kawo mu yau insha Allah. Wanda program ne wanda za mu gabatar yau sunansa QSD, ma'ana Quick Starter Guide. Wanda shine ilimin mu na farko daga musamman mutum ya zama member. Kana connecting a matsayin partner. Training daga na farko, wancan ilimin ka na farko da zan baka shine QSD, ma'ana Quick Starter Guide. So me amfanin sa ko me manufarsa? Ana yin shi ne saboda number one, kusan cewa me mutum ya ƙara yadda da abin da ya kama, kuma ya cewa me ya fahimci abin, kuma sannan me ya gane abin 100%, kuma ya fahimci ya za a yi mai da kuɗin sa sai mana kasuwanci. Saboda number one, akwai mutumin da ya ya connecting kuma bai gane abin da mai connecting ba. To be sincere, ina da wasu tambayoyi a zuciyarsa wanda bai ma san me ansa su. To insha Allah idan mun kammala wannan QSD din, za ka fahimci ma mahimmanci da kuma amfanu na kasuwancin da ka kama damar ka insha Allah. So abubuwa kamar me? Misali, idan mutum ne zama ya kama damar na, akwai tambayoyi kamar wani abu sa bara mu gansu. Number one, question one may have tambayoyi ta irin tambayoyin da suke zuciya yawancin mutane da suka zama member wannan kasuwancin kamar irin ku. Number one, I don't have time. Ni fa ban da lokaci ne kasuwancin ne. Wannan wata tambaya ce muhimmanci wanda wasu suna ganin cewa ba su yi kasuwancin nan ba saboda number one, ba su da time. Zan yi magana kan wannan abu da ya za a yi don cewa ni wannan ba matsala bace ba. Number two, how does the company make their money? Akwai mutum ne yana tambayar kansa, to wai kasuwancin nan su kamfanin ya suke samun kuɗin su da suke bamu? Su ke tabbatar cewa mai shin ribar da yake samu ma ya take zuwa, shin halaka ce ko haram ce ma? Kun ga abin da mai muhimmanci, number two ko? Sai kuma mai number three, don't have the money. Wanda bai ma biya ba saboda cewa yake I don't have the money. Wanda da yawanci mutumin da ya kamata ka bidiyon nan mutumin da ya cewa ya biya ne. So amma kuma mutumin da maybe yana so ya ƙara jin bayani, sai a bashi wannan bidiyo ya kalla, yana tunanin cewa me I don't have the money. Sai kuma mai number four shine me I have lost money in this kind of business before and I know people who have lost money. Wanda ya ce to ai na san wanda ta taɓa yin irin kasuwanci nan kuma ya asara kuɗinsa. Kuma ni ma maybe na taɓa yi da kaina na asara kuɗi na. Wannan wata tambaya ce da mutum zai maka kuma yana so ya bashi ansa, to ya nake da sure cewa wannan ba irin wancan bane ba ko ba gaskiya bane ba? Number five, I don't like selling or marketing. How do I convince people to join? Wanda ya ce maka to ni fa gaskiya ni ban iya talla ba, ni gaskiya ba zan iya zuwa na sai da kaya ba, eh, ni ba zan iya zuwa ina convincing mutane ba. So wannan kaga da mun yi maka clear yadda ba sai kai wannan kasuwancin ba wai shi ake bukata ba. Allah ya yarda mu je mu gani. Sai kuma me bayani kamar tambaya kamar wannan karam gansu: how am I sure this is a legitimate business, not a Ponzi scheme? Ya zan ma tabbata cewa wannan kasuwanci na ku ba scam bane ba, ba Ponzi scheme bane ba, ba kasuwancin ƙarya bane ba, ba cuta bace ba? Ya zan tabbatar da cewa wannan kasuwanci naku kasuwanci ne ingantacce? That's number six. Number seven kuma shine me is there any financial risk? Shin a kasuwanci nan akwai risk financially? Bai mai ta bangaren kuɗi, akwai risk ta bangaren kuɗi? Duk tambaya ce da yawanci yawanci ake yi. To so muke mai bayanin da duk an tambayoyin nan taku za su ansu a cikin wani bayani guda ɗaya. How will you help me? Tom, idan na zama member, ta za a taimake ni? In na zama partner, wani taimako za a bani? Kuma Allah ya yi da idan kun biyo ni a takaice a hankali, za mu fahimci 100% yadda wannan kasuwancin ko yadda wannan bayanan da zan yi, duk tambayoyin da guda takwas za mu amsa su a cikin bayanan insha Allah. So kafin mu shiga gadan cikin abin da ya kawo mu, akwai mai kasancewa kasuwancin mu yana da shika-shikai guda uku. Kamar in ce pillar guda uku. Wanda na farko shine me commit your business to God. Kai kasuwanci ko da dan Allah ne kawai. Kasuwancin ko da dan Allah ne. Kai kasuwanci saboda Ubangiji. Me kake nufi da haka? Ko da kai baka san ƙarin kuɗi, kai kasuwancin Allah ba kuɗin isa saka. Kai dan Allah, no problem. Kuma ka san cewa shi Allah ba shine mai bayarwa. That's number one. Allah shine mai saka azurtawa. Allah shine mai bayarwa. Mu namu shine nema. Allah shine mai bayarwa. Ka san da wannan. Number two kuma shine mai willing to be trained. Sai ka sa a ranka za a koya maka abin da ba ka iya ba. Bi ma'ana ka zama kamar abin da muke kira humble. Bi ma'ana ka kaskanta da kanka. Shi mai ilimi kaskanta da kansa yake, ko da ya iya. Ko da babba ne, ko da shugaba ne, idan ya zo wani ilimi sai ce to babu laifi, bara zama kaskantacce, ba wai kamar ya zama kaskantacce ba, amma bara in bari a koya maka. Number two kenan. Kai da koya maka. Number three kuma shine me be willing to train others. Kai ma ka ɗauki ne cewa idan na iya, ni ma zan koya wa wasu. Saboda me? A samu duplication. Saboda me? A samu ci gaba a cikin yanayin kasuwanci. Saboda me? A samu ɗorewa mai tafiya.
So wannan shine mai shika-shikan kasuwancin guda uku. Banda wannan, akwai hanya uku ne kasuwancin. Akwai hanya uku na running kasuwancin. Idan ka zama member, to za ka da zaɓi guda uku. Zaɓin farko shine mai full time. Ka ce wannan kasuwancin ina so in yi shi a matsayin full time. Ka ɗauke shi kamar a matsayin shine aikinka da kake yi domin ciyar da kanka da iyalanka da komai da komai a matsayin full time job. Bi ma'ana, kana sati sau 5 kana office. Kana ganin me ake yi, kana yi da kai. Yes, tabbas akwai wa'anda wannan kasuwancin haka suke. Akwai yanda mutum zai fita ya ce ni mai aski ne, ya je shagon aski ya zama mai aski yake. Yanda wani zai ce ni dakta ne, zan fita office a matsayin na doctor. Yanda wani zai ce ni lauya ne, yanda wani zai ce, to haka mu ma akwai wa'anda wannan kasuwancin shine kamar career job ɗinsu, shine aikin da suke full time. In ka ya ce ya sha wannan kasuwanci. Su kasuwancin ba wai kawai side business bane, wani a side business banda a wurin wasu side business ne, a wurin wasu kuma full time job ne. Sai kuma number two shine mai part time. Part time na wa'anda suke da aiki ne already, suna da abin da suke yi, ma'aikata, 'yan kasuwa, people that are busy, mutane da are already occupied, suna da abin da suke yi already a waje, kuma abin yana ci musu time, ko sai mu ce babu laifi. Ko kuma a maimakon ku zama full time ɗin da ba za ku iya ba, sai ku zama part time, sai zama muku kamar side business. An gane ba? Tun goge aikin daɗe ya zama kamar side business, kana aiki kana amfana. Ba za a bari wannan kasuwancin ya hana kai aikin da kake a waje ba duk yawansa, kuma shi ma wancan ba zai hana kai wannan ba. Simple. Sai kuma me? Spare time. Shi spare time kun ga rubuta shi da jan biro. Me yasa? Shi kuma spare time shine kawai dan na ga dama. Mutum ne kawai sai na ga dama zan yi. Gaskiya in kai babu laifi, za ka yi kasuwancin na sai spare time, amma ba za ka samu riba da kake buƙata ba kamar yadda kowa zai samu. Yanda kamar yadda shi spare time haka zai ba da kai, shi ma zai baka spare riba. So masu cin nasara kasuwancin guda biyu ne, full time ko part time, amma spare time, Allah kare mu. So akwai makiya guda biyu a kasuwancin, wanda makiyan farko shine tsoro na rashin amincewa. Wasu mutanen sun ƙi ne ba don ba su damar yi ko ba su da kuɗin yi, saboda tsoro. Tsoron me? Ba tsoron Allah ba, tsoron Allah abin so ne. Tsoron kada in je, kada in je ban samu kuɗi ba, kada in je in faɗi, kada in je ba a dace ba, kada in je kaza, kada in je kaza ne. Mutum mara tsoro shi yake tafiya mai nisa a rayuwa. Kasuwancin ka yi shi kamar cin idan irin masu sai da turaren kwando ɗin nan, wanda idan suna tafiya suna sai da turare a kwando. Idan suna sai da turaren su na kwando, masu sai da turare na kwando, turaren mai. Idan ya zo yana tafiya sai ga majalisa, zai tsaya ya musu sallama. Salamu alaikum, alaikum salam. Sai ya ɗauko turarensa, sai ya shafa wannan, sai ya shafa wannan, sai ya shafa wannan. A zuciyarsa me yake so yi? So yake su siya. Amma idan ya gama shafa kowa ya mai ya rufe, ba wanda ya taya. Ba zai jawo shi ba. Sai mai da masa ya ci gaba. Kuma ba zai ce kasuwancin nan ba zai baya yi aiki saboda nan wannan ba siya ba ba. Shi burinsa ya muku talla. Idan kun siya, alhamdulillah. Kuma ku siya ba, shi kenan. Yadda Allah ya gina rayuwar nan, kasancewa idan kana sai da rai wani zai siya ba, amma idan kana sai da kashi wani kuma zai siya. To kada ka bari tsoro ya hana ka ci gaba a rayuwarka. Ka zama mutum mai cire tsoro. Try it guda and do it, it's possible. That's number one. Sai saboda ka a kasuwancin nan tsoro maki ne, sai ka cire shi sai ka zama mai ka kori makiyinka mai ne shine tsoro. Number one. Number two kuma shine mai maki na biyu shine mai rashin jajircewa. Shine makiyinka na biyu. Daga sanda ka yaƙi da rashin jajircewa a kauce. Saboda wasu mutanen ba farawa ba ne ke ba su wahala. Farawa biyan kuɗi ne 70,000 ka fara. Me yake ba su wahala? Consistency, ci gaba, jurewa nan gaba. Kamar a misali, idan na ba da misali da ɓangare na aure. Idan ka tambayi mutumin da yana da aure, a aure me ƙalubalen aure? Ansa da zai baka daban ne. Idan ka tambayi mutumin da bai taɓa aure ba, me ƙalubalen aure? Zai baka ansa daban. A misali, in ka tambayi mutumin da bai taɓa aure ba, me ƙalubalen aure? Zai ce maka ai aure wahala ne saboda sadaki, saboda lefe, saboda haka ne ko ba ka ba ne ba? Tabbas, saboda shi a sansa shiga ɗin shi ne ai wahala, shi ne abin da kamata in jure. In na shiga shi kenan komai zai tafi daidai. A zatansa kenan. Daga sanda na iya na sai lefe, na sai sadaki, shi kenan duk sauran ai kawai wannan aikin ruwa ne. Amma mutumin da ya taɓa aure, ka tambaye shi me ƙalubalen aure, bai ce maka sadaki, bai ce maka sadaki, amma sadaki ai abu ne mai sauƙi. Sadaki haba, lefe haba. Yau da goben jure, continuation ɗin shine auren. Ko da kana da kuɗin yin auren, wannan ya fi sauƙi. To consistency a aure, yau da gobe shine aure. A kasuwancin ma haka yake. Muna a sansa wai ya biya 70,000 shi ke ne ya shiga kuɗi na da layi kuɗi na. Na ce ka bar kallon kuɗi, shi kuɗi abu ne na lokaci. Shi kuɗi ai suke faɗuwa ma, ake sacewa ma, suke ɓata ma. Abu ka shuka. So bacin ka shuka, ka bar kallon kuɗin. In kana kallon kuɗin kullum baka da ƙorafi, kai ne kuɗi na, da ma shinkafa na siya, da ma aure na ƙara, da ma kaza ne. Ka bar kallon wannan, ka san cewa ya Allah, na je na yi investing kasuwanci kuɗi a kasuwanci na, wannan kuɗin ba sa nan.
Me za ka kalla? Ya Allah, menene zai biyo bayan na sa kuɗi? Shi za ka kalla. Consistency da ake kallo, ci gaban ake nema, shi ne abin da zai ta kuɗin ka ya dawo sama da haka ba. And that's what the business is all about. So wannan kenan. A kasuwancin mu akwai abin da muke so mutum ya zama kai expecting, shine kasancewa kai expecting, ka sa ka tsammaci cewa kasuwancin nan sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi za mu ci nasara. Ba wai mu ne za maka aiki, aiki muke tare da kai. In ka ce za a maka aiki, kuskure kai. No, no. Aiki za a yi tare da kai, that means kai ma akwai naka, mu ma akwai namu, sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi za a ci nasara. So that is it. A kasuwancin akwai kayayyaki daban-daban zan taɓa su kaɗan kaɗan, wanda kaya na farko da muke magana kansa shine C247. Wannan shine product na farko. Kasuwancin ba akwai kaya, ba kawai kasuwanci bane kawai, ba kawai kuɗi kake biya, no. Idan ka biya kuɗi, ana baka product na kimanin kuɗinka domin amfani kanka. Me yake faruwa? Na farko shine me? C247. Wannan wani component ne wanda a lafiyance, alhamdulillah, Allah mu gode maka, mun san cewa Ubangiji ya ce mana dukkan cuta tana da magani. Haka Allah ya faɗa, kuma Allah baya wasa, kuma Allah baya ƙarya. Mun san cewa kuma kaso 70 ko sama da haka, Allahu alam, na maganin da Allah ya halitta suna cikin ganye ko bishiya ko tsirrai da sauransu. Shi sa ƙungiyar lafiya ta duniya, sunan ƙungiyar WHO, ta ce duk mutumin da Allah ya bawa lafiya, ana ba shi shawarar ya dinga inganta lafiyarsa. Ana magana kan mai lafiya, ba lafiya ba. Wani zai ce, a ni na da lafiya. Ba ana magana mara lafiya, ana magana kai mai lafiya. Idan Allah ya baka lafiya, ana baka shawarar ka tabbata kana inganta lafiyarka. Ta wani hanya? Ta hanyar ka tabbata kowace rana kana shan kayan itatu guda biyar ko kuma kayan lambu guda biyar, guda 10 kenan kullum. Ana baka wannan shawara. Ba kowa bane ke samun damar yin haka. To in baka samu damar yin haka ba, akwai simple system da zaka bi. Ga wani wannan capsule ɗin, idan ka ɗauki ɗaya ka sha, a cikin capsule guda ɗaya kamancin ka sha kayan itatu ne guda 12, ga suna rubuta sasan. A cikinsu kuma akwai kayan lambu, sunan su vegetables, guda 12. At the same time akwai mushroom, kamar tsirrai kenan, guda 12. Ka sha abu guda ɗaya, amma kamancin ka sha fruits 12, vegetable 12, tsirrai 12, zai maka maganin komai. Ana magana akan mai lafiya. Me yasa nake magana kan haka? Saboda akwai mutumin da shi da maganin sanyi sun saba, akwai mutumin da shi da basir sun saba, akwai mutumin da shi da maganin sanyi sun saba, akwai mutumin da shi da maganin zafi sun saba, akwai mutumin da sai godiya, akwai mutumin da idan aka ɗaura aurensa, kafin a kai shi gidan amarya sai an masa wani makalifatu, sai an masa yan dabaru, saboda an san cewa maiko ya kashe shi. Akwai mutumin da yana fama da dysfunction na bladder, ciwon bladder. Akwai mutumin da yana fama da abubuwa daban-daban. Akwai mutumin da ma abin da yake damunsa ma kunya yake ji ya faɗa, ko dakta ya ba iya faɗa ba, shi ya bawa kansa. Saka shi ga wani capsule wanda sunan shi Komai da Ruwanka, ba chemical ko ɗaya a cikinsa. It is a purely natural supplement. Kawai kai itatuwa a cikinsa, tunda Allah ya ce kayan magani suna tsirrai, ku sha kullum dan kai me ka kare lafiyar ka. Allah ban lafiya su gashi nan. Su wani abin da kuke gani kamar gold haka yake, is very important, yana da matuƙar muhimmanci a cikin ɗan adam. Kai mai lafiya kenan, ina ga mara lafiya kuma mara lafiya kamar ɗaya a ce ya yi wawa a kansa. Sai wanda ke da abubuwan da yake a cikin ɗan adam, yana cire cholesterol, yana ƙara enhancing kamar sexual vitality, yana gyara skin, yana cire ciwon suga, yana abubuwa daban-daban, high BP da sauransu, duk irin cutukan zamani da muke fama da su shi yana cire su 100%. Wannan kenan. Ga kuma kanansa, shi sunan shi Complete, wanda shi kuma wannan na farko, wannan abin da muke gani sun saboda a cikin shi akwai abin da muke kira anti-aging property. Saboda haka shi wannan na farko ba a ba mace mai ciki ko mai shayarwa ko ƙaramin yaro, saboda akwai abin da a ciki su yara ba sa buƙata, ba wai masu illa ba ne ba, amma kamar ba sa buƙata. So amma shi wannan Complete is for everybody, ko mai ciki ko mai shayarwa ko ƙaramin yaro, kowa da kowa zai shan wannan complete, saboda shi Complete nan shi ba a saka anti-aging property ba. So wannan kenan. Ga kuma toothpaste, herbal toothpaste, shi ne toothpaste na herbal wanda it is natural toothpaste, wanda yana maganin amosanin baki, datti na baki, wari na baki, duk irin cuta da ya shafi baki. Wannan kenan toothpaste ne kuma da yin amfani kanka. Ga kuma Kiddies, wannan supplement da muka faɗa a farko, to shi ne aka haɗa shi a kamar alewa ta yara da yaro zai sha don ya samu lafiya cikin sa insha Allah. Wannan kenan. Ga kuma Care Leaf, mutane masu fama da ciwon kai, ciwon wuya, ciwon baya, ciwon gabobi, ciwon kafa da duk irin muscular pain ɗin da kuma ciwon nauyi da sauransu. To wanda abin ake mana, mutum da ke yawan ciwon kai na yawan shan magani, ba a baka shawara mutum mai yawan ciwon kai na yawan shan magani, saboda shi ma maganin yana maganin wani abu ne kuma yana dora maka wani abu kuma again. So ga wani abu kawai zaka ɗaya kamar na gurin ya maka, ka bar shi kamar 8 hours ne maka magani. Mutum mai ciwon baya ya ɗauki wani abin ya manna inda yake mai ciwo, inda yake mai ciwo. Mutum da ke fama da ciwon baya, idan ka ɗauki wani abin kamar inda yake maka ciwo kullum, kamar so uku a kamar so kamar na kwana 3 haka, ka bar shi inda ka saka, ka bar shi akalla 8 hours, in Allah da zai magance. Mutum mai fama da ciwo na kafa, gwiwa haka tana rikewa, Wannan abin is important. Bacin nan kuma sai ne sai Restore Life. Dama wannan shi is highly anti-aging property na musamman na manyan mutane ne, wanda shi dama da aging yake yana gyara jikin jiki na mutane manya, yana inganta musu lafiyar su da sauransu. Wanda mutumin ya akalla ya kai shekara 40 zuwa sama, wannan abin nasu ne na simulation ne kamata. Ga kuma alkaline coffee din, normal coffee ne. Wannan coffee din yana zuwa cikin manyan manyan package na kasuwancin wanda normal coffee ne, amma kuma coffee din ya ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko sunan shi alkaline coffee. Shi ne ma alkaline coffee na farko a duniya wanda ya ƙunshi alkaline property a cikinsa. Shi kuma alkaline yana preventing jikinka daga kansa. Duk da alkaline ke kansa ba ta nan. Number two, yana da yana yayi containing wannan supplement ɗin nan na farko da na mana bayani. That means idan ka sha shi zai maka maganin BP, blood pressure. Coffee ne ba, amma yana maka maganin BP da abubuwan da ba a rasa ba. Sannan kuma me akwai me zero caffeine a cikinsa. A cikin wannan coffee din babu caffeine. That means zaka iya ba ko da ɗanka ya sha ne. Shine kaɗai farko coffee na farko da a cikin shi babu caffeine. Again, akwai kuma sugar free. Ga mutumin da ke da fama da ciwon suga, diabetes patient, to idan yana shan sugar free din, yana sha, yana jin daɗin coffee ɗinsa, kuma sannan yana samun maganin suga a cikin coffee a cikin. Sai aka sa abin da zai maka maganin mai sugar ɗinka a cikin mai sugar free coffee ɗin. Kun ga abu ne mai muhimmanci a cikin insha Allah. Ga kuma mai choco, shi kuma kamar Milo haka yake, chocolate drink ne wanda a cikin shi akwai DHA da yake inganta maka brain ɗinka, yana maganin kuma mantuwa da sauran abin da shafi ƙwaƙwalwa da sauransu. Kamar ɗaliban lafiya sun san muhimmanci da DHA, is important. Ana samun DHA kamar mama na mahaifiya saboda ɗanta da kuma kwandon kwai da sauransu. So amfanin DHA shine yana wanke ƙwaƙwalwa, yana gyara maka brain ɗinka, ya zama mutum mai yawan tunani, mutum mai mantuwa da sauransu, yana clear abubuwan nan. Kuma chocolate drink da zaƙin sa da daɗi, ya fi Milo daɗi. A sorry, idan mutum yana yake a kamfanin Milo. So wannan kenan. Ga kuma Bonslim, wanda yana kamar cire abubuwan da jikinka baya buƙata. Mutumin da ya zama ya yi kiba saboda yawan kitse, taro na kitse mara kyau da sauransu, abin mai kira cholesterol, shi kuma shi ke cirewa. Ya sa mutum a nutrition mai kyau. So mutum da ya zama yana kiba da yana tiba baya buƙatar wani tiba, zai iya using wannan Bonslim din ya cire masa wani abubuwan da yawa a cikinsa. Ga kuma wani product mai mahimmanci na kamfanin, shine product mafi mahimmanci a kamfanin, sunansa Ultra H2. Wannan wani bottle ne. Me yake yi? Yana kawai converting normal ruwanka zuwa ruwan hydrogen water. Shi hydrogen water wani ruwa ne mai matuƙar inganci a jikinmu, saboda ruwa ne wanda idan ka sha shi a jikinka yana neman ƙwayoyin halittar jikinka ne, yana inganta su, yana sabunta su. Yanda da Allah ya halicci ɗan adam bai baka haka ba, sai ya halatta maka wasu abubuwa sunan su cells da kuma molecules. Su sunan su ƙwayoyin halitta na ɗan adam, su ne kamar ƙwayoyin halitta na jikinka. Ko mai jikinka yake su ne suke maka. Idan ka akwai su, komai naka akwai su, haka Allah ya ce, wanda suna kare ka cuta kuma suna inganta rayuwarka. Amma su haka suke, suna mutuwa suna rayuwa, haka suke, suna mutuwa suna rayuwa. Idan ba su mutu ba matsala ne, idan kuma ba su rayu ma matsala ne. So idan aka haifi wani sabo, ya girma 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 girma, sai ya mutu, sai ya haifi sabo, sai girma. To haka Allah yake ta reviving su. To sometimes ana samun matsala idan wani ya girma girma kuma sai ya ki mutuwa, sai ya ci gaba da girma, sai ya zama ƙari, sai ya zama tumor idan ka samu kansa. Wani kuma sai ya ki haihuwa, bai ma girma, bai ma girma, shi ma matsala ne. To wannan hydrogen, amfanin hydrogen water shi yana freshing, yana sabunta wannan cells ɗin jikinka ne, yana inganta su, yana ba su girma mai kyau. Idan sun zo sun gama girman su, ya sa su masa ya fi wani su ne kuma su tafi tunda ba su amfani, yana inganta jikinka. Idan ka ba mutumin da yake fama da cututtuka, mutum mai kasalar jiki, mutum mai gajiya, mutum mai irin cututtuka, mutum mai ciwo na shuga, mutum mai high BP, duk irin abubuwan nan, yana zai inganta mai jikin su 100%. Ya zama kamar magani. Kawai za ka ɗauke shi ne ka zuba ruwa, normal ruwanka, sai ka kunna shi. Shi kuma zai converting ko kuma zai mai da wannan ruwan ya koma mai hydrogen water. Yawancin kuma mutane masu ilimi, idan ka ɗauki wayarka akwai ka rubuta benefit of hydrogen water, kaga irin benefit, kaga irin amfanin da idan wani mutum yake a jikinka. Na farko me yana da muhimmanci sosai sosai. Gashi nan a wurin mu, ba lallai bidiyo ne, ba lallai play ba, sai ko zai iya play, amma bidiyon bai play ba, amma dai ga amfanin da yake yi a karan ba zai iya play. Ba lallai bidiyon ya play ba saboda wannan, amma abubuwan da yake yi za ku iya screenshot ku gani. Yana gyara brain damage, yana gyara improve mood disorder, abubuwa daban-daban, liver, kidney, heart, blood pressure, sickle cells and many more. So wani bottle ne mai mahimmanci a kasuwancin mu, za muku bayanin sa insha Allah. In ka kada ka tabbata ka tambaya ka ce ƙaramin bayanin H2O bottle ɗin nan, san mahimmancin shi. Wannan kenan. A kasuwancin akwai makulli biyar nasara. Akwai five keys for success in our business. Ta farko shine mai long term mindset. Kasuwancin mu ba wai shi yanzu magani yanzu ba ne ba. Mu kasuwancin mu a nan gurin manoma ne ba mafarauta ba.
Me bambancin? Shi mafarauci yana neman sha yanzu magani yanzu, a yanzu ya shiga daji ya nemi barewa, ya yanka, ya kashe, a cinye, a sha. Shi kuma manomi shi shukawa yake. Idan ya shuka, sai ya zo ya bar ruwa, sai ya zo ya bar ruwa, sai ya zo ya cire pest da weed, ko kuma ya cire ciyayi marasa kyau, ya kula da gonarsa har ta girma domin ya girbe abu mafi yawa, ya cinye shi. To haka muke a nan gurin. Ba wai sha yanzu magani yanzu ba. Idan kana sha yanzu magani yanzu, ba nan gida bane. Mu nan manoma ne, kuma mun san cewa mai tsarin mu, idan mutum ya shuka, sai ya yi hakuri a hankali hankali har ya girma, sannan ya girbe. Ban ce babu tsarin sha yanzu magani yanzu ba, amma to nan ne ba nan gidan bane. Mu we are builders. Mu nan muna gini ne. Mu nan ba muna neman kuɗi bane, muna neman arziki ne. Mu nan manoma ne da muke noma, mu shuka kuma mu girbe. Number one kenan, ka san da wannan. Number two kuma shine me? Follow the system. Already komai muna da shi a ground, muna da shugabannin da suka mana komai a ground. Just copy and paste. Kama kanka wahala, just copy and paste, simple. Sai kuma me? Learning and mentorship. Ba ma wasa da koyarwa, ba ma wasa da ilimi. Duk abin da zai ba mu ilimi, to mu muna kansa. Duk abin da zai ba mu karuwa, muna kan shi, saboda shi ilimi kogi ne kuma baya karewa. Duk mutum da ce maka ni na san komai akan kasuwanci na, to gaskiya kuskure ne. Ko da a fannin ka ne, ko da kai lawyer ne, ka ce ai ni lawyer ne, saboda haka ni na ƙware ilimi a lawyer, to kai kuskure. Ko da kai dakta ne, kace na ƙware ilimi a dakta, kuskure ne. To idan a fannin ka ba a ƙware ilimi, to ina ga inda ba fannin ka ba? So shi sa ba mu wasa da ilimi. Every now and then muna yin training, muna physical kuma muna yin online. Alhamdulillah, idan mutum ne kai mara time, maybe kana cikin jirin part time mu, baka da lokacin kanka sosai, to sai ka dinga joining training mu da muke online. Full time kuma dama shi yana gida, dan gida ne. Wannan kenan. So sai kuma na hudu shine mai believe in yourself. A kasuwancin mu, wanda suke cin nasara, wanda suke da yadda kansu, su ne suke cin nasara. Ba ko bane ke cin nasara, sai mutumin da ya yi da kansu, ni na yi cewa Allah ne ya yi ni, kuma Allah zai ban ikon cin nasara, kuma idan Allah ya bani, ba wanda sai hana. Simple. Ba ko bane ke da wannan tunanin, wanda ne ke ka ni ya ba ni na gaji ai ni. No, no, no. People that believe in themselves, mutumin da ya yi da kansa, ya san cewa ni fa Allah ne ya yi ni, kuma da Allah ya yi ni kuma ya karrama ni, kuma da Allah ya karrama ni ya bani iko wanda bai ba kowa ba. Ba wani fi da kowa bai ba kamar dabbobi ba, bai ba wasu ba, ya karrama dan adam. Saboda haka zan iya yi, na yi da kaina, Allah zai bani, kuma idan Allah ya bani, ba wanda ya saya mini. Sai kuma number four shine mai ignore dream stealers. Su dream stealers? Shi dream shine buri. Sanda ka zo wannan kasuwancin, sanda ka biya kuɗin ka, ka biya ne da kyakkyawan yaƙini da kuma kyakkyawan zuciyar cewa ya Allah ka samu dace. Amma kuskuren shine sai kuma ka je ka tambayi wannan, shi bai ga me ka gani ba. Su ne dream stealers, wanda za su yi maka ka daina, shirme kake, kana ba kanka wahala ne, ba zan ai baya aiki, na san abin nan. Su ne dream stealers. Me yasa? Saboda kana da buri a matsayin dream kake so ka cimma, wanda kuma shi bai san burin ka ba, bai ga me ka gani ba, bai fahimci me ka fahimta ba, sai baka shawara kan me bai gani ba. Haka Allah ya ce fas'alu ahla zikri, ka tambayi masana ilimi, ba kowa bane ba. Muna kuskure, sai mu je mu tambayi wanda bai sani ba. Idan baka da lafiya, sai ka tambayi ka shawara, amma wani ba shi lafiya sai da tambayi abokin shawara, abokin sa kuma lauya ne. Kaga kuskure ne. So that's in this place. So ignore them. Kyale su, kai dai kai focus akan abin da Allah ya baka damar ka kama damar. In ka kama damar, Allah bai kuskure, ya san me sai baka kama damar. Kai ka dage kai abin da kamata kai, saboda mai kar ka babu kunya. Wannan kenan. Wannan shine shugabanni na top earners na kamfanin insha Allah, ga kuma masu ainihin kamfanin da suke nan Philippines ne. Kamfanin ba kamfanin Najeriya bane ba, asalinsa kamfanin Philippines ne, amma yanzu har Najeriya. Kuma alhamdulillah, wani kamfanin akalla ya kai shekara 19, 18, 19 da kafuwa a iya Najeriya. Ya akalla ya kai shekara almost 8 to 9 years a Najeriya da zuwansa. 8 to 9 years, 9 to 10 ma haka a Najeriya insha Allah. To wannan kenan. Ga kuma wannan shi kan bidiyo ne zuwan su Najeriya da kuma kula alaka. A kasuwancin mu akwai structure da leadership. Bi ma'ana ba ma yin abu da ko me muke, akwai tsari. Me yasa muke da tsari? Saboda yawancin da kuke ji, ku da kuke jin wannan bayanan nawa, kuma inda kuke kuna da tsari. Hasali ma inda mun ce muku a kasuwancin ba babu tsari, yawancin ku ba za ku zo kasuwancin ba, tafiya za ku, saboda me? Ba kwa san inda babu tsari, ba kwa san inda babu ka'ida, ko ba ka bane? Saboda yawancin ku manyan mutane ne masu daraja, masu kima. Mutum mutum ne, mutum shugaba ne, mutum uba ne, mutum mahaifin, wani mutum miji ne, mutum yaya ne, mutum wata matar hajiya ce da sauransu. So ina ga cin mu da tsari? Tabbas mun san cewa ba za ku ji daɗin yin tsarin ba. Akwai tsari insha Allah. Na farko shine mai matakan mu na kasuwanci na akwai matsayin partner, na farko kenan. Akwai kuma na biyu shine mai emerging active partner, shine EAP. Akwai kuma na uku shine mai active partner a matsayin AP. Sai kuma na hudu Kingsman. Sai kuma na biyar emerging state leader. Wannan sune matakan mu da akwai wasu a gaba, amma wannan sune na musamman. Na farko shine mai partner. Why partner? Kana join kasuwancin, to kai partner ne, simple, babu wani dogon turanci. Duk mutumin da ya join kasuwancin, kana joining ka zama partner. Kana biyan gurin ka 70,000 da ba naira 10, kai partner ne. Why in Waye kuma emerging active partner? Mutumin da san da ya join, number one, sai ka halarci training da muke kiransa QSD da IPO. Wannan training kenan. To idan kana son training, ka zama mai emerging active partner. Sai kuma na gaba shine mai active partner. Active partner, sign up one person. Submit application to your GN leader to become an active partner. Kana sign up mutum ɗaya. Mutum ɗaya, a misali ka zama partner kuma ka zo ka saurari QSD. Ana gamawa, to mutum ɗaya na join ɗinka. Kuma sannan sai ka yi filling wani form, ka yi submitting. Kuma sannan akwai wani session sunan shi onboarding session. Kana yin onboarding session, ka zama mai active partner. Bi ma'ana ka fara samun riba kasuwancin, ka zama active. Sai kuma mai Kingsman. Why Kingsman? Mutumin da yake da three accounts. Da Miss Kingsman ma mutum mai one account, mutumin da ya hannu ɗaya, shago da yake nan, baya zama Kingsman. Sai mutumin da ya three accounts. Ko da shi ka fara ko kuma daga baya ka ƙara ya zama shi, duk ba laifi, duk zai karbu. Three account a shafa kasuwancin. Number two, sai ka yi complete SMO checklist. Me SMO? SMO wani syllabus ne ko wani tsari ne da zai baka damar fahimtar kasuwancin yadda ya kamata. Wani ya tambaye ni, to wai kasuwancin ni me zan dinga yi? Ai ban gane me ni zan dinga yi ba. Kar ka damu, SMO za a baka, zai guiding ɗin ka fahimtar me ya kamata ka yi kafin ma ka yi. Shine SMO. Daga nan sai kuma me? Sign up five active partners. That means bacin ka zama active partner, to kai ma ka tabbata ka taimaki mutum guda biyar su zama active partner. Kana haka ka zama Kingsman. Kingsman wani rank ne na musamman a kasuwancin. To wannan shine SMO da kun shi nan gurin. Shine kamar SMO da zai baka wannan guidance din mai gane kasuwancin mu. Every week akwai activity da ya kamata kai, to SMO zai maka wannan guidance, kamar syllabus yake na kasuwancin mu. To wannan kenan. Now tambaya akai shine, how do I connect people without marketing, convincing or selling? Tambaya shine, ta ya zan bi in yi connecting mutanen nan without convincing? Ni ba zan iya convincing ba. Without marketing, ni ba zan iya wani ina talla ba. Without selling kuma, ni ba zan iya zuwa sai da wannan kayan ba. Wannan tambaya ce da muhimmanci. To akwai yadda za mu bi kai connect mutane ba su kai wannan abu guda uku ba, ba su kai talla ba, ba su kai jara in ba, ba su kai sai da kaya ba. Me hanyar da za mu bi? Na farko dai, get mentor. Ubangiji ya ce ta'allamuni qabla an ta'buduni, ko exactly ba na son yi ko in larabcin ba daidai ba. Ya ce kafin ka fara bauta min, kama fara sani na. Yawancin mu muna gaggawa, so muke ba fara amfana riba, ban ma fahimci abin da muka kama dama ba. No, number one, get mentor. Ka tabbata an koyar da kai, ka tabbata an nuna maka abin. Number one. Number two, use the system. Idan an nuna maka, idan an koya maka, abokina, yayana, babana, hajiya, dan Allah kai amfani da abin da koya maka. Using din shi. Use the system. Me system namu? Akwai na farko shine mai business launch. Shine system na farko da muke amfani da shi a wannan kasuwanci. Business launch shine mai kamar mutum ya kaddamar da kasuwancinsa. It's simple, a ko ina ana yi. Ko da shago na buɗe ina sayar da wayoyi, abin da zan fara shi ne zan fara launching shago na. Ta wani hanya? Zan gayyaci ƴan uwa da abokan arziki na musamman su samu albarka a kasuwanci. Shine kuma haka muke. You launch business, ta yake launch business gashi nan. Wannan shine yadda muke launching kasuwancin mu ma nan gidan. Shine na hanya na farko da zaka fara yi. Gashi nan. Salamu alaikum, gaisuwa ta gaci. Ba kowa ake yi wa ba, ana yi wa iya abokanai na musamman, ba kowa ake yi wa business launch ba. A cikin abokananka iya na musamman za ka yi musu wannan launching business. Gashi sai ka ce musu salamu alaikum, a taƙaice daga su. Abokina, kana da lokaci na dash da ƙarfe dash? Misali za mu yi launching kasuwancin mu ne gobe, yau Juma'a. Idan za mu yi launching kasuwancin mu gobe, sai ce abokina, kana da lokaci kuwa ranar Asabar ƙarfe 10 na safe? Eh, ina da lokaci. A misali sai a misali, eh, zan kaddamar da wani sabon tsarin kasuwanci ne, kuma ina gayyatar ƴan uwa da abokan arziki na musamman da na san ba za su bani kunya ba, za su goya min baya. Kuma nake gayyatar ka da fatan za ka samu damar zuwa. Ita ce maka eh, tabbas zan samu damar zuwa. Ya ce maka a tare me kuka damu, zan maka bayani. To zan tura maka saƙon adireshi na wurin. Allah ya haɗa mu lafiya, ko sai ka zo wurin lafiya. Simple. Kuma a simple kawai burin shi ne kawai kai launching kasuwancin ka wa mutanen ka na musamman, abokan ka na kusa da kusa. A simple as that, ba kowa ba. So wannan shine first system. Abin shine idan kai launching kasuwancin ka, muna yin launching daban-daban. Za mu iya zuwa office ɗin mutum mai masa bayani idan bai zo office ɗin mu ba. Shi ma business launch ne. Za mu iya gayyata su mutum su zo office ɗin mu su launching. Za mu iya zuwa har gidansu, kamar yadda muka je office har na Obasanjo ya ba mu dama je muka masa bayani office ɗinsa. Office launch. Kamar mutum kamar Obasanjo, kasancewa kamar ba na wasa ba ne ba. Tabbas Obasanjo mutum ne wanda ke da influence wanda ba zai iya zuwa office ɗin ba, to sai dai mu je mu same shi. To kai ma idan kana da mutane manyan VIPs, to za mu iya zuwa mu same su a gidansu mu yi musu launching kasuwancin nan.
So akwai kuma online Zoom launch. Akwai waɗanda suna meeting online ne, maybe ba sa gari, ba sa maybe garin da kuke da office, maybe garin da kuke da office wani gari ne, maybe kana Abuja a misali, su kuma kana da wani aboki a Kaduna, maybe kana Kano kana da aboki a Abuja, maybe kana Kaduna kana da aboki a Jos, maybe kana da aboki a Adamawa, maybe kana Jigawa, Allahu a'lam, a misali ne. To me zai faru? Mutumin da baya gari, ina Kano ne yanzu ina gayyata mutumin da yake Lagos. To ba zan ce ta zo daga Lagos ya zo Kano ya ji bayanai ba. Simple, sai ce masa, to za mu yi launching din kasuwanci na online a Zoom. Ka ɗauko Zoom a maka launching kasuwanci, simple. Sai muka bar leader sai sauran aikin su. So wannan kenan. So banda wannan hanya kuma akwai other systems, hanyoyi ta biyu, a misali kamar hanyar mai mun yana kiranta mai third party call. A cikin mutanenka idan ka zaƙule na musamman ɗin wanda za ka yi musu launching kasuwancin ka, to ragowar sai musu mai, to ka rubuta mana su a list kamar wannan list, sai mu ce rubuta mana su, sunan su da lambobin wayar su, sai kuma sai ka bamu. Idan ka bamu, za mu ɗauki list ɗin mu ba wa ɗaya daga cikin manyan manyan consultant na gidan nan, wanda su za su kira mutanenka. Mutanenka ne, amma su za su kira mutanenka, su kira su, su gayyace su, su yi masa bayani, su ce su kama damar nan. Su muke kira warm market ɗinka. A cikin abokanan ka na waya ka, list na waya waya ba ko ba ne wanda kai za ka kira, kuma ba ko ba ne wanda za ka kira maka. Wasu kai za ka musu business launch, wasu kuma za ka kira maka su amka bayani. Haka tsarin yake, shi ne tsarin insha Allah dan a taimaka a sauka maka. Who makes the call? Your upline. An gani ba? Your upline emergency leader, your upline sales leader. Ensure to know the person booking calls you and you then support with recharge card. A misali nake nufi, ba kai ne za ka kiran ba, wannan zai ma kiran daban, wanda ke ma kiran daban ko yana buƙatar support ne, maybe na kati da sauransu, amma ba kai za ka kiran ba, wannan zai kira masu musamman na third party call. So wannan kenan. Do not just leave it, it's your business. Kar kawai ka bar shi, kasuwancin ka ne. Shi sa a farko ba wai mu za maka aiki ba, ba kuma za a maka aiki ba ne ba. Aiki za mu yi tare da kai ko tare da ke ci nasara a kasuwancin nan, shi ne abin da muke buƙata. You can support with 3K or 2K. Wannan muna sai ta mai ta sai katin da muke yi wurin kiran mutanen ka a taƙaice. Akwai kuma mai social media surveillance. Muna da social media surveillance kamar bin manhaja ta Facebook domin connect mutane. Kana Facebook, a Facebook kana da friends, a friends ɗinka ba kowa ka sani ba. Akwai inda muke yi mu su abokan ka na Facebook su kama damar nan. Bi ma'ana ba mu dogara ga iya wanda ka sani. Har wa'anda baka sani ba muna kama damar da su. Kana yin WhatsApp, a WhatsApp kana da group group da kake ciki na WhatsApp wanda baka san kowa ba. Akwai inda muke bi mu gayyaci abokan ka na WhatsApp su zo su kama damar nan. Kana Instagram, kana Twitter, kana X, kana Allahu a'lam abubuwa da yawa. To muna bi yadda muke mu gayyaci abokan wanda suke social media su kama damar nan. Bi ma'ana ba ma dogara ga iya wanda ka sani. To wannan kenan. So abin tambaya shine, how does the organization know that I am a person that recommend? Bi ma'ana idan ka rubuta abokananka ka ba mu muka kira maka, idan sun zo, ta yaya muke gane cewa kai ne ka ba da bayanan su? It's simple. Through your new diamond code. Yanzu ka zama member. Kana zama member yau ɗin nan, za a baka naka special code din. Sanda ka zo mun ce maka ina code ɗinka, wannan code ɗin wata number ce unique ga wanda yake ce ka. To kai ma za a baka taka sabuwar da ita za ka yi amfani wurin gina kasuwancin ka, shine diamond code. To yanzu mun zo ɓangaren samun riba. Idan kun lura, ba wai mun fi kusa akan hanyar samun riba ba ne. Mun fi kusa akan mutum ya ma fahimci menene burin mu, me ya makasudin mu. Idan kun lura, kafin ma fara ba magana kuɗi, na ɗan ja time ina magana akan mutum ma ya fahimci menene vision ɗin kasuwanci, ya muke yi da sauransu. Me zama zo magana samun riba, mai dankali mun zo gangare na wannan taron bidiyo ɗin da muke. Me yake faruwa? Hanyar samun riba mun san cewa me guda shida ne, amma kun san cewa me guda biyu ne muke bayani saboda su ne majigai da kuma su ake fara. Na farko shine me direct connector bonus. Shi ya yake? Sai ka ce idan muka wannan hanyar da na faɗa, ko kai business launch ɗinka, ko kai third party call, ko kai social surveillance da sauransu. Duk mutum ɗaya yana kama damar, yana siyan packaging sa, yana connecting, kamfani directly zai ba ka riba 20,000. Ba kuma ko da sun kai mutum guda 25 sun kama damar nan, sai raka wannan 20 su 25, 500 kenan, 500,000. Wannan albashin wani fa a ofisin gwamnati, babban mutum. To mu ci gaba. Wannan shine hanyar riba na farko, direct bonus. Hanyar riba ta biyu sunanta matching bonus. Wannan matching bonus ɗin ita ce ainihin daɗin kasuwancin mu, saboda ita ce za ta ba ka riba mai ɗorewa. Ita riba kala biyu ce. Akwai riba farko sunanta active income. Akwai riba ta biyu sunanta passive income a rayuwa gaba ɗaya kenan. Mu kuma nan muka ce maka da farko shine mai Direct bonus, na biyu kuma shine mai matching bonus. In tambaye ku, menene bambancin active income da kuma passive income? Active income, daga cikin kalmar active, riba ce wanda sai ka yi motsi, sai ka yi ai, sai ka zama active za ka same ta. Misali, kamar mutum mai aski, idan ya aski bai yi aiki ba, active ko, sai a bashi haƙƙinsa. Mutumin da yake plumber ya aiki, ba shi kuɗinsa. Mekaniki ya aiki, ba shi kuɗinsa. Malamin makarantar boko ya aiki, a bashi kuɗinsa. Dakta ya aiki, a bashi kuɗi. Lawyer ya aiki, a bashi kuɗi. Riba ce mai daɗi, alhamdulillah, muna gode, muna gode mata. Me kalubalanta? In baka aiki ba, ba kuɗi, simple. So yi ne passive income. Shi kuma passive income, ribar da ake samu ba dan kai aiki ba, a dan saboda ka gina wani system da yake biyan ka. Ka gina wani system da yake biyan ka. That means ko da kana gurin, ko da baka gurin, za ka samu riba. Bambanci mafi karanci da za ka gane misalin active income da passive income shine, shi active income kamar mutumin da ya shuka masara ne, active income. Shi kuma passive income kamar mutumin da ya shuka bishiyar mangwaro ne ko dabino. Mutumin da shuka masara, in shuka masara, a wata 3 ya girbe, ya kwashe, amma kuma ya cinye shi kenan. Ba zai ƙara samun masara ba sai kuma ya ƙara shuka. Amma mutumin da shuka mangwaro zai daɗe kafin ya girbe, amma daga sannan mangwaron shi ya kai matsayin fure, ya ‘ya'ya, ya huta. Saboda a yanzu wannan mangwaron nashi gina shi. That means idan mangwaron ya fito ya girma, ko ya yi ban ruwa ko bai ban ruwa ba, ko ya sa taki ko bai sa taki ba, ko yana nan ko bai nan, mangwaron zai ‘ya'ya, zai sha mangwaron. Kuma kai abin da shi ne, ko da wannan mutumin ya mutu ba a ran shi, mangwaron yana nan. That means nasu zai gada ya ci ya mura. Shine bambancin active income da passive income. A nan gidan shi direct bonus kamar active income ne, shi kuma wannan matching bonus ɗin kamar passive income ne. That means riba farko kamar ka shuka masara ce, riba ta biyu kuma kamar ka shuka mangwaro ne. Kun ga ka haɗa biyu duka, ka haɗa biyu duka, sannan duka suna da amfani. Dakta yana da amfani, duka tashi dakta ai active income shi ma yana da amfani, ko ya taimaki wasu, ya gina wasu. Amma sai ka ce ya haɗa biyu zai fi morewa. So wannan kenan. Ya wannan yake shi wannan matching bonus ɗin? Bara mu shi kadan kadan nan fahimta mu dan su. Idan kana kallon wannan bidiyon, ka natsu sosai saboda ka gane me bambancin wannan. A misali, ka kama daman nan, kana a matsayin you, kana kama daman nan, za a raba ka gida biyu. Ba kai za a raba gida biyu ba, no, system za a raba gida biyu, hagu da dama. Gashi na rubuta left and right. Me zai faru? Sai kai launching business ɗinka. Kana yin business launch, abokinka na farko mai suna Malam Musa ya kama damar nan, kamfani directly zai biya ka 20,000 kai tsaye account ɗinka. Ba ni zai ba baka ba, zai tura account ɗinka directly. One. Malam Isa yana kama damar nan, kamfani zai biya ka 20,000 directly. 20 20, 40 kenan. Number one, system zan yi shi hankali zan magana. System ɗin mu ya ce in dai mutum ɗaya ya kama damar ka 20,000, shine matsayin direct bonus. Shi kuma matching bonus an gina shi ne saboda ya baka riba, kuma sannan ya baka damar taimakon wani ya samu riba. A kasuwancin sirrin shi ne ya za a ka taimaki wani ya samu riba, kai ma za ka samu riba. Abin tambaya shi ne, da farko dai system ɗin ya sa hagu, ya sa dama. Musa na hagu, Isa na dama. To zai matching ɗin Musa na hagu da kuma Isa na dama, ya yi matching ɗinsu, ya ƙara ba ka riba ta biyu, extra bonus na 7,000. Ga 20, ga 20, ga 7, ka samu 47 kenan. Ka san me sirrin kasuwancin nan? Sirrin shi ne, yanzu kamar yadda muka yi aiki da kai, haka still za mu yi aiki da Musa da system ɗin, domin Musa ko da amininka ne, shi ma ya san wanda baka sani ba system. Saboda haka Malam Musa shi ma sai abin da kai ka taimake shi da ilimi, yayi abin da kai. Malam Musa shi ma sai ya gayyaci abokinsa ta hanyar me? System ɗin. Bi mana bai talla ba, bai convince ba, bai kuma da yayi business launch ko me ya ba mu kira Musa kai tsaye. Abokin Malam Musa, Malam Audu, ya kama daman nan, kamfani zai biya Malam Musa direct income da 20,000. Malam Isa ya gayyaci Fati, kai tsaye kamfani zai biya Malam Isa 20,000 saboda Fati ta sayi wani kai a kasansa. Da Allah, Malam Musa bai amfana ba? Tabbas ya amfana. Malam Isa bai amfana ba? Tabbas ya amfana. Zai ma godiya. Ko sai me zai faru? Kaga shi na sama da farkon nan ai bai san Audu ba, bai san Fati ba, shi ba ya sani, ya san Musa da Isa. Amma kamfanin ba zai basa ka ba. Kamfanin zai ƙara yin matching Audu da Fati, ya ƙara ba wa ma na sama na farkon nan 7,000. Daɗi kan daɗi. Abu bai sai haka ba. Malam Audu shi ma zai ci gaba, zai yi abin da kai.
Zai ci gaba da gina kasuwancinsa ta ɓangaren hagunsa, Fatima za ta ci gaba da gina kasuwancinta ta ɓangaren damanta. System ɗin ya ce in dai mutum ya shiga hagunka da damanka, ko ka san shi ko baka san shi ba, zai baka 7 7 7 7. Wani ce a wata, na ce ba wata ba, every day. Kasuwanci ba kasuwanci wata wata ba ne ba. In dai mutum ya shiga ko ka samu riba, ko kullum ne, you make money. Ba wai sai wata wata ba, every day kana da damar samun riba kasuwanci ne. Wannan shine mafi ƙarancin example na gane menene matching bonus. To wannan kenan. Bisa misali, akwai wani scenario da zan dan ba da misali. A misali, ga kanan ɓangare a ɗaya ɓangaren dama, ga kanan, sai wannan sama shine wanda ya gayyace ka, kai kuma ga kanan a matsayin ka na you. Wanda ya gayyace ka ya gayyace ka a matsayin you, ya gayyace Malam Yusuf a matsayin Yusuf. Kai ɗin nan, kai ma kana da hagunka da damanka, sai ka gayyaci Malam Ali, ka samu 20,000. Daga nan baka samu kowa ba, ba ƙara samun wani mutum, Allah kiyaye, ba fata muke ba. To system ɗin mu akwai abin da muke mai possible support, amma da bayani a farko aka ce muna da possible support, bi ma'ana mutumin da ya zama cewa duk abin da aka ce yayi yayi amma bai dace ba, to ba shi aka ba, ba wai kowa ba. Sai mutumin da duk abin da aka ce yayi yayi, Allah ne bai kawo ba. To sai mu ce bari a mai support da mutum. Idan an mai support da mutum, za a ɗauki mutum a gurin a bashi, ce to ga wani mutum sunan shi Ada, an baka, sa kasan ka. Kamfani yana da wayo, wanda ya baka shi na sama shi ya baka mutum kasa kasan ka. Kamfani zai fara biyan shi shi din 20,000, amma kai zai matching da Ali ya baka nawa? 7,000 naira a matsayin support. Faruk da Abdul sun zo kasan Ali da Ada, sai match ya baka nawa? 7,000 naira matsayin support. It continue going, abun yana mai ci tafiya. Husna da Aliyu 7,000, bari a sha ruwa. Alhamdulillah. It continue matching and paying you. Tunda wani zai ce ai na ga cewa na sama sun fi samun kuɗi, ba na sama suka samun kuɗi ba, na kasan ma suna samun kuɗi. Ga na kasan ya fi na sama samun kuɗi saboda na kasan ya fi na sama yin aiki da ya kamata. To wannan kenan. So akwai wani tambaya da muke yi wa kanmu. Tambaya shine, what if nobody connect from my list? To idan aka samu hali wanda na bar list ɗin mutane nan, an kira su sun zo, amma ko ɗaya babu wanda ya join, to ta wannan fannin ya zan yi kenan? Ko kuma shi kenan na shiga uku, na lalace? No, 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 baka shiga uku lalace. Akwai yadda muke yi. Sa ranka, list ɗinka na farko muka ce rubuta mutum guda 50 da za a kira masu. Sai aka rubuta mutum guda 50. Idan mun kira mutum guda 50, mu mun san cewa ba kowa ba ne zai ansa. Wani ce a'a, ni zan baka mutum guda 10, su kaɗai zan rubuta, a zan rubuta mutum guda 20, su nake da garanti. Kar ka damu, sa 50. Already mun san cewa ba kowa ba ne zai zo, amma sa 50 ɗin, saboda muna play abin da muke da mai numbers game ne. Sa daga mun kira mutum 50, da mun kira mutum guda 50, ba kowa ne mai ansa waya ba. A cikin su mutum 30 ne suka ansa waya. A mutum guda 50, iya mutum 30 suka ansa waya, suka respond din, suka respond din, suka respond din da muka musu bayani. A cikin 30, iya mutum 15 suka ansa gaita, suka ce eh, za su zo. Kar mutum guda 50, mun kira mutum guda 50, a cikin mutum guda 50, 30 su suka saurare mu. A 30 suka saurare mu, 15 suka ansa gaita. A 15 suka ansa gaita, 10 sun zo. Mun gane ne inda nake breaking this down? A mutum guda 10, muna sa ran cewa in Allah ya yarda, in dai mutum guda 10 sun ga bayanan, to mutum guda biyu za su iya join. Mafi karanci kenan mutum biyu sun yi joining. Abun tambaya shine, 50 ka rubuta, 30 sun saurare mu, 15 sun ansa gaita, 10 sun zo. A mutum guda 10, mutum guda biyu sun kama damar nan. A mutum guda 10, idan biyu sun yi, sauran mutum takwas sun zo sun ji bayanan ba su kama damar ba. At least a cikin mutum guda takwas, ragowar nan sun ji ba su iya biya ba. To duk mutum da ya ji bayanan, ko ya biya ko bai biya ba, ba za mu ce mai tafi gida haka ba. Sai ya zauna shi ma ya mana recommending mutum mafi karanci 25. Wannan wanda ba su iya biya ba kenan. Wancan wanda bai biya ba, wannan me yasa baka biya ba? Ban da kuɗi. Me yasa baka biya ba? Ban shirya ba. To rubuta mutum 25. That means a cikin mutum guda 10 da suka ga bayanan, mutum 10 sun ga bayanan, mutum guda biyu sun biya sun yi joining. Ragowar takwas ɗin, kowanne sai ya maka recommend mutum nawa? 25. Sa a cikin ranka ma, a cikin takwas ɗin mutum guda biyu ba zo da wayarsu ba. Sai iya mutum shida ne kawai suka maka recommending mutum 25 a cikin abokanansu. That means idan mutum guda shida kowannensu Ya maka recommending mutum guda 25. That means a yau kana da mutum nawa? 150 sabi da baka san su ba. Tambaye ku 'yan kasuwa. Da wanda ka sani da wanda baka sani ba, su ya suka fi yawa? Tabbas wanda baka sani ba. 'Yan kasuwa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, su ya suka fi daɗin kasuwanci? Wanda baka sani ba. Kuma mu ma a kasuwancin namu akwai wanda ka sani, wanda baka sani ba. Kuma wanda baka sani ba su ne masu rin kasuwanci. Amma muna farawa ne da wanda ka sani saboda inganta kasuwanci. To yanzu a cikin mutanen da abokanan da ba su biya ba, amma sun rubuta abokanansu. That means yau akwai mutum 150 rubutattu da za a kira su. To za mu kira mu gayyace su. Abun tambaya shine, idan mutum guda 50 da ka rubuta, iya mutum guda biyu ne suka kama damar. To a yanzu kuma akwai sababbin list na mutum 150 da baka san su ba, saboda abokanan da suka rubuta su, to su ma za mu kira su. Kuma a cikin mutum 150 muna sa ran cewa insha Allah mutum guda shida za su yi kama damar nan. That means ko da a naka biyu ba su kama damar ba, ba wanda kama damar, amma abokan ka sun zo, idan sun yi recommend abokan su, ba ciki wani zai kama damar ya biya. Me yake nufi shine me? You will never lose if you use system. In dai ka use system nan, ko da abokan ka ba su yi ba, to abokan ka za su yi. To wannan ke Allah sa mun gane. So a bayan karkare da abu na ƙarshe shine ne bambancin account ɗaya da account uku da account bakwai. Na so in yi amfani da allo in yi wannan bayanan, to amma saboda ƙarancin allo zan yi bayanin nan a cikin wannan slide. Mu nutsu don mu gane. Me bambancin multiple accounts? Sai a ranka Mr. A ya yi one account kawai, account ɗaya ya biya, one account. Ga misali shi nan, ya biya one account. Da ya biya one account a wannan kasuwancin, a watan farko guda ɗaya mutum takwas sai suka biya, suka kama damar nan. Takwas sun kama damar nan, za a same su haka. Dama a yau account ɗaya kai, to akwai hagu kuma akwai dama. Za a sama mutum ɗaya hagu, ɗaya a dama, ɗaya hagu, ɗaya a dama, ɗaya hagu, ɗaya a dama. Mutum nawa kenan? Takwas. Me zai faru? Amma cin bonus zai matching ɗinka su ɗaya, biyu, uku, huɗu. That means mutumin da ya wani account a iya matching bonus zai samu matching su huɗu. Nawa kenan? 28,000. A kuma direct bonus, direct bonus da yake nan, duk mutum ɗaya zai biya ka 20,000. To mutum takwas ka samu, 20,000 su takwas nawa kenan? Ya kama 160,000. That means mutumin da ya hannu ɗaya amma mutum takwas sun kama damarsa zai samu ribar 160 da kuma 28. 160 direct bonus, 28 matching bonus. Idan kana gaba ɗaya, tusa ya bashi 188,000. 188,000 akan mutum takwas da ya samu. Kuɗi ya dawo har da ƙari. Wannan misalin mutumin da ya wani hannu ɗaya kenan. Mutumin da ya wani account kenan. To abin shi ne, da a ce mutumin da ya wani account ɗin nan sai ya dabara, sai ya three accounts. Inda account three uku yayi, mutum ya yi three accounts kuma shi ma samu takwas a kasansa. Eight people a kasansa za a same su haka. Kun ga dai shi eight three accounts yayi, amma kuma ko takwas ya samu. That means mutumin da ya wani account ya samu takwas. Mutumin da ya three account ya samu takwas. Za su samu riba iri ɗaya? Ba zai yiwu ba. Yadda sun yi aiki ɗaya, takwas na kawo, takwas na kawo, amma riba zai bambanta. Me ta yaya riba zai bambanta? Shi mutumin da ya three account, tun da account uku yayi, to kowane account zaman kansa yake. That means account uku da yayi, kowanne sai ya amfana daga wani takwas ɗin nan. That means a iya matching bonus, account 2 ya samu matching guda biyu. One, two. Account number 3 ya samu matching guda biyu. Matching ɗaya, matching biyu. Account 1 da yake sama zai samu matching guda takwas. Zai samu matching ɗaya, matching biyu, kun gane ko? Uku, huɗu, biyar. Wannan shine me account uku da ya biya. Tunda ya yi matching ɗaya, ya yi matching biyu, ya yi matching uku, ya yi matching huɗu, ya yi matching biyar, so ke ce biyar. To me yake faruwa? Mutumin da ya tafi account kuma mutum takwas ya samu, a iya matching bonus zai samu 63,000. Sittin da nawa? 63. Wanda ya wani account ya samu dubu nawa a matching bonus? 28 ya samu a matching bonus akan mutum takwas. Kai kuma ka yi three account ka samu 63,000 a matching bonus daga mai mutum takwas.
Sannan kuma a direct bonus za ka samu 183. Me yasa? Saboda mutum ɗaya ya baka 20, mutum takwas nawa kenan? 160. Sannan kuma ai ka yi three account, account ɗinka ma da kai shi ma zai biya ka again. Tunda kai hannu uku, to ragowar biyun su ma za su mata su biya ka, za su biya ka ƙarfi ba. That means a direct bonus za ka samu 183,000 naira, har 500. To idan ka samu 63,000 a matsayin matching bonus, kuma sannan ka samu nawa? 183,000 a matsayin direct bonus. Idan mun haɗa gaba ɗaya, mutumin da ya hannu kuma sannan mutum takwas suka yi join ɗinsa, zai samu total kuɗi 246,000. Kuɗi ya dawo ɗari ba. Shi ne bambanci mai hannu ɗaya da mai hannu uku. Bari an karkare da mai mutumin da ya seven account, mutumin da ya hannu bakwai. Ga abin yadda yake. Da ya seven account, shago bakwai, kuma shi ma ikon Allah mutum takwas ya samu a fita ɗaya. Kun ga duka aiki ne suka yi. Ku gane, wanda ya one account takwas ya samu, wanda ya three account takwas ya samu, wanda ya seven account shi ma takwas ya samu. Amma kun ga bambancin kuɗin? Kun ga bambancin kuɗin ko? To me seven account, bara mu ga me zai faru, me zai same shi. Za a same su a haka takwas ɗinsa. Ga san su takwas a jere. To kowane account zaman kansa yake. Account one zai samu seven, account na ƙasa zai samu seven, wani zai samu seven, wani mai samu seven. Ba gama ba. Sai kuma na gaba na sama da su, tunda account bakwai ne da shi, to kowanne ba zama kansa yake. Account na gaba zai samu nawa? Seven sau biyu, ɗaya, biyu. Na nan ɓarin zai samu seven sau biyu, ɗaya, biyu. Wajen kuɗi. Sai kuma account na saman shi can saman zai samu matching da yawa. Matching, bara mu gani matching zai samu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Account na saman ya samu matching guda shida. That means mutumin da ya seven account akan mutum takwas zai samu matching na 98,000. Kuma mutum takwas ya samu. Kamar yadda mai seven account ya samu, amma a iya matching bonus ya samu ribar 98,000. Idan kana kallon wannan bidiyon ba gane ba, ka ɗan yi reverse ɗinsa, ƙara ganin wannan bayanin, ƙara ganewa, saboda a nan gurin wani sirri na faɗa mai girma. A direct bonus kaɗai ya samu 220,000. Yin Allah. Saboda me? Mutum takwas kowane ya bashi dubu ashirin ashirin, nawa kenan? 160. Sannan kuma hannu bakwai ya yi account bakwai. That means banda account ɗin farko, ragowar account guda uku kowanne zai biya shi riba again, zai ƙara ba shi riba. That means a iya matching bonus ya samu 98,000. Direct bonus ya samu nawa? 220,000. Idan ka haɗa gaba ɗaya, mutumin da ya yi seven account kuma sannan mutum takwas suka yi connecting a cikin account ɗinsa, zai samu total kuɗi 318,000. Tambaye ka, wani kasuwanci ne dan saboda mutum takwas sun kasu sun shiga sun sai kanka ka samu 300,000? Kuma sun sai kayan dubu saba'in saba'in kawai, ba ga kayan miliyan suka siya ba, kayan dubu saba'in saba'in suka siya. Wannan shine benefit na multiple account. Labarin mara daɗi shine idan ka sa account ɗaya kai, to ka tabbata ka ƙara. In ba ka ƙara ba, za a maka blocking. Me blocking? In ba ka ƙara account ba, ka ƙara bai zama three account. Kafin ka ƙara kuma sai wani ya joining, wani na joining shi ne maka da damar ƙarawa, sai ka tafi mana guda ɗayan ka. That means da ka ji wannan bayanan, kira leader ka, ka gama jin wannan bidiyon, kira shi da wuri, ka ce masa, "Leader, dakata. Tunda da yawan account, kar ka min blocking account ɗina. Ka bari in yi uku na ga uku ya fi uku, uku ya fi biyu." In ka san ka fi son bakwai, ce masa, "Dakata, kar ka min blocking account ɗina, na yi uku. Bara in mai da shi bakwai, sai ka ɗora mutum na." Saboda idan ka ɗora mutum ɗaya akan account ɗaya, to ya maka blocking. Mai blocking shine ya hana ka ƙarawa. In baka gane ba, ina ga wannan bayanan, kira leader ka ya ma ƙarin bayani. Musamman akan wannan mai account uku da bakwai ɗin nan da 15 da sauransu. In ka san account ɗaya kai, kafin a maka blocking, ka kira leader ka ce masa, "Dakata, na ji wani bayani." In ka gane ka ce ƙara, in ba gane ce masa, "Yi min ƙarin bayani akan multiple account." To wannan kenan. Allah samu dace. Good news, ina da labari mai daɗi. Good news ne shine account ɗaya, one account, farashin shi nawa ne? 70,000 ba naira 10. To, account guda uku, idan ka fi son guda uku, akwai labari mai daɗi da zan bayar. Account guda uku, idan ka lissafa 69,190 so uku, zai ba mu 209,000 da yan canjina. Amma akwai labari mai daɗi. Idan za ka yi three account, ba wani za ka biya ba, no, no, no. Za ka biya 189,970 three account. That means mutumin da zai three account an mai discount.
An mai ragi, an yarda masa wasu 'yan canjuna, zai biya bai ma kai 200,000 ba, bai ma kai 290,000 ba. Shine good news farko. Ban gama ba. Idan za ka yi seven account, idan ka lissafa 70,000 ba naira 10 so bakwai, zai ba mu kusan 489,000. Amma good news ɗin shine idan za ka yi seven account, akwai discount, promo price. Ba za ka biya wannan kuɗin, za ka biya shi a 330,000 ne kacal. Garaɓasa sai kar ka bari garaɓasan ta wuce ka. Abin 489,000 an baka shi a 330,000. Ban gama ba, good news. Idan za ka yi platinum package, shine hannu 15, idan ka lissafa 70,000 ba naira 10 so 15, ya kama 1,100,450. Amma idan za ka yi account 15 kawai, sai a ce to kawai ka biya 500,000 ba naira 10. An maka wurin 50% discount, more than 50% discount a matsayin mai 15 account. Idan kuma za ka yi elite package, shine 31 account, shine shago 31, shine maximum, bayan sama da haka. Idan ka lissafa 70,000 ba naira 10 so 31, ya kama 2,100,000. To amma idan za ka yi hannu 31, gudun shi ne ba haka za ka biya ba, za ka biya miliyan 1 ne cif cif ba naira 10 kacal. Ya zo maka da package cikin shi, da package masu amfani, kuma ka samu shago 31. Good news, good news, good news, alhamdulillah. To wannan kenan, kar ka bari ya yi babu kai. To a takaice, 12 week plans na Standard shine me? Akwai muna da wani garaɓasa da muke mai Project Activate, wanda zai baka ne kai activating din mai kasuwancin nan naka, wanda a misali kai mai one account, kana da account ɗaya guda ɗaya, a first week ɗinka kai kwancin mutum guda biyu left and right, za ka samu mai $7 a matsayin matching bonus. Shine kamar Project Activate. Zan yi bayani a gaggauce saboda lokaci ya ta. Idan kai a week 2 ɗinka mutum guda huɗu sun yi connecting, za ka samu nawa? 14,000 naira. A week 3 mutum guda huɗu sun yi connecting, za ka samu 28. A week 4 mutum guda huɗu sun yi connecting, ka samu 56,000 naira. It's keep on going, it's keep on duplicating. Sunan shi Project Activate. Idan baka fahimce shi ba, idan baka sani ba, tabbata ne ka samu ka ya maka bayanin me shi wannan Project Activate din, ya ake yi shi, ya zan yi shi, ya zan more shi, wanda zai baka damar a cikin shekara guda ɗaya ka samu 28.6 million a kaso 100%, wanda ko da baka iya samun 100% effort ko baka samu kaso 100% ba, bi ma'ana da kai activate din ba kai samu kaso 100% ba, to a kaso 50% ka samu 14 million, a kaso 20% ka samu 5.7 million, wanda a kaso 10% ka samu 2.8 million. Shine mai Project Activate. Wani game plan ne da muke kan shi domin ka tambayi leader kai maka bayyana tulalala kansa, ka ƙara ganewa me ke faruwa. Musa a ranmu wannan kasuwancin kamancin zamu je Lagos ne, kamancin muna da kan tafiya zuwa Lagos. Bari baka wani bayani nan. Ni ina Kano ne, to kamar a ce za a je Lagos ne daga nan Kano a misali, ko da kai ba Kano dan Kano bane ba, ko ya sa zuwa ne, kamar misali kana Kano ne, Kano ne zaka je Lagos. Mutumin da ya one account, hannu ɗaya, kamar za ka je Lagos ne daga Kano zuwa Lagos akan mashin ɗin nan. Tabbas za ka je, amma ba za a ɗan kwana 2. To me a ribar? Sai kai three account. Mutumin da ya three account kamancin mutumin da zai je Lagos ne a wannan motar bus ɗin. Wa zai riga zuwa? Wannan zai riga zuwa. Shi ne benefit na multiple account. Mutumin da ya seven account kamar mutumin da zai je Lagos ne a wannan motar tashi ta kansa, ta fi daɗi, ta fi gudu, kuma ga comfort. Mutumin da kuma ya yi 15 account, hannu 15, kamar mutumin da zai je Lagos ne a Kano zuwa Lagos da jirgi, ya fi sauƙi, zai riga zuwa. Ban gama ba. Mutumin da ya 31 account, sunan shi rocket jet, kamar mutumin da zai je Lagos a Kano a jet fi shi da je Lagos. Na ban gama ba. Benefit na multiple account: number one, zai raɓanya samun ka. Mutumin da ya account ɗaya da mai account guda uku, tabbas riba su daban ce. Wai kusan riba mai account guda uku. It make you to become more serious. Mutum zai fi dagewa, zai fi sanin ya yi kwamitin kasuwancinsa, saboda mutum ne wani account zai ce ina gwada ne. Mutum da three account zai ce na ne. Mutumin da ya san account zai ce to ni na kasuwancin. Mutumin da ya tafi account zai ce ni na dage su nake mai na kasuwancin ne.
Number three, it attract people with same package. Yawanci abokananka idan sun zo za su tambaye kai wanne kai irin naka shi suka fi. Idan ɗaya kai, ma zan kai ɗaya ɗaya ne, amma idan kai bakwai, to ni ma zan yi bakwai. That means idan kana so ka yi growing faster, kai multiple accounts saboda abokananka su ma su kiransa. You get bigger package. Bi ma'ana package kayan da za a baka sai sun kunna mai account ɗaya, tabbas ba za a haɗa ba. Sannan kuma me? It makes overtaking easier. Za ka wuce na gaban ka ko da ya fi ka daɗe a kasuwancin saboda ka fi account. Ni na account guda ɗaya, kai ka zo kai account guda uku, amma na riga ka yi. To kai da ka zo kai account guda uku, za ka zo ka wuce da samun riba saboda kai uku, kai ni ɗaya ne. To bari in yi sauri in karkare mana bayanai yadda za mu ga kasuwancin namu. Idan ka biya, mun ce zan ba kayanka, in an ba kayanka kuma me za mu wani account kamar haka. Misali, ga account ɗin da za a buɗe. Ana buɗe maka account ɗinka, sunan shi DTC, ba account da banki ba, no, ba wai sai muke nufi ba, account DTC. Za a baka link ɗinka da za ka shiga account ɗinka, sunan shi DTC. Idan ka shiga link ɗinka, za a baka me? Username ɗinka da kuma me? Password ɗinka. Da shi za ka dinga shiga. Sirri ne, ba za a faɗa kowa na shi daban, ba za a faɗa na kowa ba. Idan ka using naka username ɗin da kuma naka password ɗin ka shiga account ɗinka, ga abin da za ka fara gani. Idan ka sa username ɗinka, ka sa password ɗinka, ka shiga, tap into sign. Kana shiga nan shine dashboard ɗin da za ka fara gani a cikin account ɗinka. Ga dashboard ɗin. A dashboard can sama akwai inda ka rubuta mai "available balance to all accounts". A nan za ka ga duk kuɗinka na cikin wannan account ɗin. Abin tambaya shine, ina zan ga mutane da suke kama damar nan ko da baka gari? To idan ka ga account ɗinka, akwai inda ka rubuta mai genealogy, gashi nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, zai nuna maka account ɗin kamar da muke gani, wanda idan kai scrolling ƙasa, ka ja ƙasa, a nan abokanka masu join a nan za ka gansu. Da wanda ya join ɗinka, da wanda ya join wanda ya join ɗinka. A misali, ni na gayyace ka, ka kama damar, zan ganka. Idan kai ma ka gayyaci wani, zan ganka kuma zan gan shi. That means duk account ina za mu gani. A kasuwanci ba ɓoye ɓoye, komai warware ake ganin sa. Wani zai ce, to ya zan samu riba ta, ya zan mai da kuɗi na, ya ake samun riba? Kar ka damu, idan kuɗin ka ya samu, akwai wani guri an rubuta encashment a gefen account ɗinka. Idan ka taɓa shi, a nan zai nuna maka me? Account ɗinka da kuma yana da kuɗinka. Make sure you have submit your Access account. Ka tabbata kana gama jin bidiyon nan, kira ka tura masa mai account number ɗinka na Access Bank. Idan baka da shi, buɗe. Kun san me yasa? Saboda sirri. Access Bank yana ba mu damar mai linking ɗin account ɗinka da bankinka, yadda babu wani a duniya da zai game ɗinka. Sannan kuma me yana ba mu wani security shine, ko da na san sunan account ɗinka na shiga, in na shiga kuɗi zai shiga wannan bankin naka ne har abada. Yana ba mu security ɗin nan, ko ba ka ba ne ba? Kuma yana ba mu sauƙin solving problem. Saboda ka afuwan, ko da ba ka da Access Bank account, tabbata ka buɗe. Idan ma ba ka so ka je banki ka buɗe, to ka kira leader ka, muna da agent da zai iya buɗe account na Access Bank in an easy way. To za ka tabbata a nan gurin za ka shiga akan ka sa amount da kake so ka cira. Bi ma'ana, a kasuwancin mu ana iya zero account. Za ka iya cire kuɗin ka ko da kullum ne. Za ka iya cire rabi, ka bar rabi, za ka iya cire gaba ɗaya, ka yi zero account. So ka in ka rubuta ina so in ci, maybe kana da 500,000, sai ka ce zan ci 10,000 ko zan ci 50,000 ko 500,000 duka. Kana sa account sai ka taɓa yin cash boom, za ka ji alert. Amma yana kaiwa mai 12 hours. That means idan kana so ka use kuɗin ka gobe, to cira tun yau. Gobe kuɗin ka zai shiga account ɗinka simple. Kuma account ɗinka zai shiga account ɗinka, ba account ɗina ba, naka account ɗinka Access Bank ilmin ka ga alert, use your money. To wannan ke saboda haka step to growth zan faɗa guda uku da guda huɗu. Number one, meet your team lead to upgrade your account. Ka tabbata kana kama kallon gidan nan, kira leader ka domin me? Ka upgrade account ɗinka. Number two, become an active partner in one week using the 50 contact list. Ka tabbata me? Ka zama active partner. Ta yaya me? Kai san sauri ka ba list ɗin mutanen ka dan a kira maka su, kuma kai ma ka tabbata me? Ka yi business launch domin kasuwancin ka. Number two kenan ko? Number three, submit your Access Bank details. Dama na faɗa ce ka kira ka kuma ka tura masa me? Account number ɗinka na me? Na Access Bank ɗinka. Number four, download Zoom for daily meeting. Sai kuma ka tabbata ka hau online, ka yi downloading wani mai Zoom app, saboda idan muna meeting online da shi muke yin meeting muna online in case baka gari ko baka nan. So wannan kenan, insha Allah za mu tsaya nan gurin, babu laifi mun kama wannan bayanan namu. So wannan kenan. So kana gama jin bidiyon nan, tabbata ne ka kira leader ka domin ƙarin bayani, musamman account ɗinka. Kada ka bari maka block na faɗa. Ka tabbata ne ka yi upgrade account ɗinka zuwa account mafi girma. To wannan kenan. Saboda haka a wannan gabar mun zo ƙarshen wannan bayanan namu. Insha Allah So idan kana buƙatar ƙarin ilimi musamman ga irin wannan trading ɗin, za ka iya subscribing zuwa channel ɗina, Umar Faruk Mumin a YouTube, saboda ƙarin ilimin kasuwancin nan domin ganewa. So nan gurin insha Allah babu laifi in akwai mai tambaya, kira lidanka domin tambaya da kuma ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much and have a nice day. Masha Allah.